An yi kira ga gwamnati, sarakuna da masu hannu da shuni da su saka hannu tare da bada gudunmuwarsu wajen ci gaban makarantun allo da tsangaya a jihar Katsina. A ranar Asabar 3 ga watan 6 shekara ta 2023, shugabannin tsangaya a matakin jiha, wato Tsangaya Sport Organization, suka yi wannan kira a tsangayar Jangwani Babangida da ke Malali, hanyar Kutungu, nan cikin garin Katsina. Shi dai wannan kira an yi shi ne domin nuna ma al'umma yadda waɗannan ɗalibai suke karatu da kuma inda suke kwana da kuma halin da makarantar take ciki da ma wasu waɗanda ba a ziyarta ba. Tun da farko da yake gabatar da jawabinsa, sakataren ƙungiyar na jiha, Aramma Ɗahiru Tijjani, ya bayyana cewa yau wata rana ce wadda muka ziyarci wannan tsangaya ta Katsina.
To alhamdulillahi, wannan wata ƙungiya ce wadda take a cikin jihar Katsina State baki ɗaya, wadda ke gabatar da program na abin da ya shafi makarantu na tsangaya. To cikin ikon Allah, yau gashi Allah ya kawo mu mun shigo tsangaya ta jihar Katsina, makarantar Jangwani Malam Babangida, wadda muka kawo mata ziyara, wadda ni kaina da ke magana ina cikin wannan tsangaya. To alhamdulillah, yan uwa, muna kira ga al'ummar musulmi baki ɗaya da kuma ita kanta gwamnati akan abin da ya shafi almajiri. Ya kamata al'umma su falka. Shi fa almajiri da ake gani mutum ne wanda yake mai daraja, wanda kuma Allah ya yi mai darajar da babu wanda yake da ita. Saboda darajar da Allah ya yi ma almajiri, a sunan shi ma kadai idan ka kalla wani abu ne na girmamawa. Menene abu ne na girmamawa? Sunan da aka faɗa almajiri, sunan Allahu Muhammadu Jibrilu. To kaga ko almajiri mutum ne wanda yake mai daraja, kuma almajiri ba wai ana nufin kaskantaccen mutum ba. To alhamdulillah, wannan ƙungiya an kafa ta ne don waye mai yan uwa da kai da kuma yanayin kawo ci gaba na makarantunmu na tsangaya da gyare-gyaren da ita wannan ƙungiya take yi na ƙoƙarin tabbatar wa sama wa almajiri dogaro da kansa. Dama shi almajiri an sani a kowane lokaci ne mutum ne mai dogaro da kai, ba wanda yake dogaro da gwamnati ba ko ya dogaro da wani. To dogaran shi ga kai ta hanyoyin da zai samu ma kanshi mafita da kasuwancin yi da kuma hanyar da zai nemi ma kanshi abinci. To alhamdulillah, kuma ita wannan ƙungiya tana faɗakarwa da iyayen yara da suke kawo ɗiyansu karatu, duba da zamani da ya sauya yanzu. Yaran da ake kawowa karatu, alhamdulillah, yanzu muna samun ci gaba, iyaye bakin gwalgwado a cikin faɗakarwa da wannan ƙungiya ke yi, zaka ga suna ziyartar ɗiyansu, kuma ana ƙoƙari ana kawo masa abinci lokaci lokaci, wanda alhamdulillah yana daga cikin nasarori da ita wannan ƙungiya ta samu mai suna Tsangaya Sport Organization Katsina State. To alhamdulillah, wannan ƙungiya tana da reshe nata wanda take da shi a mataki na ƙasa, wanda shine yake Modern Tsangaya Student Development. To alhamdulillah, bakin gwargwari mun gode ma Allah. Program ne wanda za mu dinga gabatar da shi da faɗakarwa da jawo hankalin al'umma da gwamnati ta yanayin yadda za ta shigo cikin makarantu na tsangaya. Amma idan ta shigo, to ya kamata gwamnati ta san suwa za ta yi mu'amala da su, a ɗauki ahalin abin wanda suke malamai na tsangaye, ba wai a jawo wasu wanda ba cikin tsangaye suke ba. To babu yanda za a ce an cimma abin da ake so ko a samu abin da ake so. To alhamdulillah, wannan shine dan tambihi kaɗan wanda zan dan gabatar da shi a matsayina na sakatare na ita wannan ƙungiya Tsangaya Sport Organization Katsina State. To insha Allahu a nan zan tsaya, ba zan tsawaita ba. Za mu dinga gabatar da wannan program din a tsangaya kowane mako mako insha Allahu. Mun shigo Katsina State, za mu shiga sati mai zuwa, za mu shiga Daura Local Government, sannan kuma mu shiga Huntuwa da makarantunmu waɗanda suke karkashi a cikin wannan ƙungiya. To insha Allah yan uwa, za a dinga jin program na faɗakarwa na wayan ma yan uwa da kai da kuma wanda za su ƙara shaukanta ma mutane sanin wane ne almajiri.
Shi ma da yake gabatar da jawabinsa, shugaban ƙungiyar wanda ya samu wakilcin mataimakin sakataren ƙungiyar ya bayyana godiyarsa ga Allah Subhanahu wata'ala tare da ƙara jawo hankalin al'umma kan mahimmancin almajiri da kuma taimakonsa.
Wannan saƙo ne zuwa ga ainihin madafun iko da attajirai da 'yan kasuwa. Lallai hakika wannan ƙungiya tana tafe da dukkanin wanda zai taimakawa addinin Allah da wanda zai taimakawa malamai akan wannan hanya ta Alƙur'ani, akan wannan hanya ta tsangaya, a ƙarƙashin wannan ƙungiya Support Organization da kuma ainihin Modern Student. Kuma wallahi da izinin Allah shirye muke da cewar 'yan uwa mu ƙara ƙaimi Akan ilimi na zamani, domin so muke Allah ya kawo dalilin da wata ran a wayi gari a ce gwamnan da ke jihar Katsina marubucin Alkur'ani ne, kamar yadda a Maiduguri ya faru. So muke a wayi gari a ce shugaban ƙasar da yake shugabancin Najeriya a ce watar mahaddacin Alkur'ani ne, domin yanzu a cikin majalisa ta ƙasa akwai mahaddata Alkur'ani. Sanadiyar wannan tsangwama da aka yi mana, to sai Allah ya ce ku bari ku ga irin tagomashin da zan yi muku. Shine Allah ya ba mu wannan nasarorin. Kuma da izinin Allah shirye muke a ƙarƙashin wannan ƙungiya wa'azi na local government local government, shirye muke wa'azi na zone zone, shirye muke wa'azi na jiha jiha, shirye muke wa'azi na ƙasa ƙasa. Mahaddata Alƙur'ani kaf insha Allah za a yi wannan. Kamar yadda wasu za a ga sun haɗa wa'azi wurare daban-daban a jawo ayoyi, in kana jin tafsiri kaga inda aya ta yi daban, inda fasara ta yi daban, amma saboda akwai wata manufa. To saboda haka yan uwa, wannan shine manufar mu, ba wai don ci da addini ba, ba wai don a samu wani abu a tara duniya da shi ba. A'a, mu almajiran allo, noma da kiwo da tsangayin mu, wannan su ne kasuwancin mu. Wannan dalili ne don karan kima mu da karan kanmu, yadda ake ta aibata mu a wajen madafin iko, ana cewa kaza kaza, mu kuma alhalin wannan ba shi ba ne manufar mu. Amma muna kira akan cewar dukkanin haƙoƙin da ake badawa wanda mun cancanta a ba mu a matsayin mu na 'yan ƙasa domin taimakawa al'ummomin mu, to lalle wannan mu ma in an ba mu muna buƙata domin taimakawa marayun da suke cikin makarantun mu.
Kazalika ya bayyana ƙa'idoji da wannan ƙungiyar ke gindaya ma iyayen yara kafin a anshe su a kowace tsangaya. Daga ƙarshe malamin ya jawo hankalin al'umma tare da gabatar da nasihohi masu mahimmanci ga al'umma. Bayan kammala taron, an gudanar da karatun Alƙur'ani mai girma domin ƙara samun yardar Allah.
ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمي وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم.
Rahoton kenan, Muhammad Mas'ud Abu, Mobile Media Crew.